Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na biyu. A littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda "I hate cry." Cikin sigan kuka da sauri matan ta ce, "To, you refuse to talk to me, shi yasa ma nake ma kuka." Kaman ba zai ce komai ba, cike da isa ya ce, "What am I doing now?" Dan murmushi matan ta yi mai sauti ta ce, "Miskilin yaro kawai, Allah ya shirya min kai." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi ko. Sabida na ce maka ma na dawo ya kamata mu yi aure shine kake wannan fushin? Shiru yayi kamar ma ba zai yi magana ba, yana juye liquid ɗin nan a wasu fancy goruna. Idan da sabo ta saba da shariyan shi, dan ma halin shi ne sai ya ga dama yake yin magana. Sai da ya gama juyewa ta sannan ya juye ya kalli wayan a natse ya ce, "I hate marriage 'cause it is nonsense and kin san ma da haka." Da sauri Hajiya ta ce, "Ƙwarai na fi kowa sani, amma ina so ka gane wani abu. Kar abun da iyayenka suka maka ya sa ka zo ka tsani aure ga baki ɗaya. I love you, Mahir. Tun kana ɗan ƙanƙanin ka nake son ka, you know that. Na raine ka da so, soyayyan ka yasa na ƙi aure duk da ina da manyan mutane da ke nema na. Na dinga renonka har ka girma ka kawo yau. Na san ba za ka taɓa so wata ba. Wannan tunanin ma baya raina dan I know who you are, Mahir. I groom you ka zama abin da ka zama yau, na san ka ciki da bai. Kai kawai ina so ka zama mijina ne, sunana should be linked to yours forever. I want to bear your child. Duk da na wuce menopause yanzu, but za mu je mu ga doctor a Dubai. He knows what to do. Please Mahir, help me. Ba na son in mutu ba yaro. Ban aje mai mun addu'a duniya ba. Ina so na haifi yaro ko yarinya da jininka ke gudana a jikinta. This is my only wish. Ɗan gajeren tsaki ya ja mai ƙara da conversation ɗin wani kalan mugun ɓata mara yake. A daƙile ya ce, "This will be the last time I will say this to you, Maryam." Ya kira sunanta direct da sai da mata ji gabanta ya faɗi. A hankali ya ce, "Ba zan taɓa aure ba and I don't want to children. In fact, I hate babies. I hate children. Idan kika shirya yi min wata magana daban, you can call, but for now ki je ki sha iska." Ba tare da ya katse wayan ba, yana ji tana "Hello, hello," ya shiga cire apron na jikin shi yayar a ƙasa a ƙasan wajen, ya wuce ya sanya a hanya ya fara tafiya. Ya je buɗe ƙofa, ƙofan ya yi tafiya. Nas da ke zaune a wajen ya ce, "Kai, ina wayata?" Wucewa Mahir ɗin yayi ba tare da ya kalle shi ba. Sanin halin shi yasa ya koma kicin ɗin ya ɗauki wayan shi ya saka aljihu, sannan ya ɗauki liquid X ɗin da ya haɗa ya fita da shi don kaiwa manaja. Ya san ana can clients suna nan suna ta nema. Wato su masu saya, ko in ce baƙi, ko kuma in ce customers. Wuraren ƙarfe 4:22 wata mota 'yar daidai ƙiran Toyota Camry ta yi fakin gaban wani babban gida haka da kana ganin ginin kasan asalin ginin ne ɗaya. Sai dai ƙofar gidan fes-fes, babu wani makusa a wajen ko datti. Duk inda kake in har ka zo wannan wuri baka isa ka kushe shi ba, ko da ko kai kana wuri ne wanda ya fi wannan ɗin. Fakin motan aka yi, aka buɗe ƙofan aka fito a natse. Wani babban mutum ne yake fitowa daga motan da ke sanye da kayan polisawa da suka nuna asalin natsuwa da kuma ma manyanta. Shi yana da girma, aƙalla mutumin ba zai wuce shekaru 45 a duniya ba, dan bai da wani jikin tsufa. Haka nan ma he look young and fit sosai, sai natsuwa da rashin wasa akan fuskan shi. From mere appearance ka san irin strict men ɗin nan ne. Mai da ƙofar motan yayi ya rufe, sannan ya tsaya cak yana bin ko ina da kallo, gabas, yamma, kudu da arewa, kamar ma mai nazari na wani abu. Sannan a hankali ya saka hannuwa ya tura ƙofar gate ɗin gidan ya shiga cikin gida. Babban gida ne sosai da cikin gidan ne ma zai ƙara maka confirming cewa all gida ne wannan. Babban gida ne mai ƙatoton compound, asalin irin ginin da akuna a jere suke, ba wai flat flat ba ne, sai ƙatotin bishiyoyi kashi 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 da ke tsakiyar gidan, da kuma wata 'yar ƙaramar yarinya 'yar kimanin shekaru 4 zuwa 5 da ke zaune a tsakiyar gida ita kaɗai kan tabarma, ga plate na tuwo a gabanta da ba a zuba miya ba. Tana kallon tuwon tana kuka mara sauti, tana goge hawayen da bayan hannunta. Kanta babu ɗan kwali sai gashi da ke mata lilo saboda iska da ke kaɗawa. Yarinyan Black Beauty da ita, kana ganin ta kaga baƙar bafulatana. A natse yake tafiya har ya ƙarasa gaban tabarma ya tsaya a kanta. Cikin kuka yarinyar ta kalli bakin cover shoe da ke gabanta da yake ƙyalli yana shining mai wankin takalmi, sannan ta ɗago fuskanta a hankali sama ta kalle shi da sauri ta ce, "Baba." Sai kuma ta tashi da sauri tana ture tuwon ta rungumo shi a wani kalan shagwaɓe. For the first time mutumin ya saki murmushi, ya sa hannuwa ya ɗauke ta ya ce, "Nanan baba, ya jikin?" Cikin magananta irin na yara amma tana fita tsaf ta ce, "Na warke baba." Hannuwan shi ya kai ya kama haɓanta yana kallon ta, yana ƙara kallon ƙwayan idanuwanta da suke jiƙe da hawaye ya ce, "Me yasa kike kuka?" Sake fashe mai ta kuka ta yi kamar ma jira take yi shagwaɓa ta ce, "Baba, baba, ni baran ci tuwo ba. Ni baran ci tuwo ba, ni yogurt dan sha, ni yogurt zan sha." Dan murmushi yayi ya duka ya sauke ta a hankali ya ɗauke ta. Ya ce, "Ɗauko kulanki ki zo mu je na siya miki." Wani kalan tsalle ta yi tare da shigewa wajen da gudu, ya bi ta da kallo yana ta murmushi. Ko sekon ɗaya ba ta yi ba ta fito riƙe da ɗan ƙaramin hijabinta tana bashi. Ya karɓa ya duka yana saka mata ya ce, Ke kaɗai baki je Islamiyya ba? Allah kai mu gobe za ki je don kin ji sauƙi." Yana magana ya idasa saka mata, ya ɗauke ta ya juya da ita suka fice. Daidai nan wata mata da kana ganin ta kasan ita ta haifi yarinyar dan yanayinta kawai zaka gani ka tabbatar. Sanda ya fita ita saboda yadda ma suka yi kama ta leƙo daidai suna fita, murmushi ta yi ta koma kicin ɗin tana kallon wata 'yar dattijuwar mata da ke tuƙa tuwo a babban tukunya, irin tukunya lamba 5 kamar ma na gidan biki, irin family food ɗin nan. Ta ce, "Halama ubanta ya fita ta fitinanniyan nan ko?" 'Yar dariya matan ta yi ta ce, "Kamar ma kin sani yaya." Dan dariyan matan ta yi ta ce, "Tunda ma Nana ta yi 'yar ƙyandar nan ko gabaki ɗaya mu ba mu huta a gidan nan ba. Ai Allah kai mu gobe wallahi ko ba ku tura ta makaranta ba ko ni nan zan ɗauke ta na kai ta da kaina, dan ma ba ta zama, ba za ta ci gaba da zama mana a gida gobe ba. Fitinan yarinyar nan kawai ma mai hali ma irin ma na ubanta, fitinanniya kawai." Dariya dukkaninsu suka yi. Yaya ta ce, "Wai ke kin sake kiran ma Yasmin kuwa? Ke ma dai kan kin san idan mahaifinta ma ya san har yanzu bata dawo gida ba ko balle ma ta je Islamiya yau, ke ne bata je Islamiya yau ba ko? Ke ce zaki sha faɗan shi." Amma Ammi ya tsine fuskan matan da aka kira da Ammi ta ce, "To na kira bata ɗauka ba, na san ma da yadda aka yi ma tana hanya, wani abun ne malam ma ya tsare ta. Akan me ma zai hau yi mini faɗa ma, shi ma da kanshi fa ya ɗauke ta fa ya kai ta fa wajen matan abokin shi dan ma ta koyi girke-girke, sai ya hauni ma da faɗa dan ta yi latti bata dawo da wuri ba ko wani abu, ni kuma me nawa a cikin?" Baki ya ta saki tana kallon Ammi ta ce, "Oh, ba shakka jibi yadda ma kike magana Ammi sai ka ce ma baki san halin mijin naki akan yaran nashi ba ko? Mutumin da yake tsaye akan yaran shi, ke kuwa uwarsu ma baki isa ma ki gwada mai ma kin fi shi ma sanin abu ba game da su ba. Ni dai kan ki sake kiranta dan wallahi yau ya fara masifan nan nashi ko na 'yan sanda, babu abun da ya shafe ni. Ban leƙowa ma ballantana ma na sa baki na bada haƙuri, ba abun da zan ce." Ita kuwa Hajjo ba za ta dawo daga gidan suna ba ne, ta dai san yanzun nan ma da malam da mijin nan nata za su dawo daga kasuwa ko. Ammi da ta fito ma da waya tana ƙoƙarin kiran numban da ta yi saving da Yasmin ne ta ce, "Ai yanzun nan zaki ga Hajjo kan ɗazun da muka leƙa mata gidan matan nan bata ce ma ana la'asar za ta dawo ba, ma ta ce gidan ana la'asar za ta dawo ba." Waya ta kai kunne ya ma gama ringing still dai shi ma ba ɗaga ba. Cike da damuwa ta ce, "Wallahi bata ɗaga ba." Baki yaya ta taɓe ta ce, "Ni dai kan turo min kwanukan nan ki gani, mu kwashe tuwon nan na shiga ɗaka." Tura mata kwanukan ta yi ta shiga kwashewa, ita kuma Amina kwasa tana fitowa da su tana ijiyewa akan tabarma. Daidai an buɗe gate an shigo da ta ɗaga kanta. Mijin nata ne ya shigo da Nana a hannuwansa da ke riƙe da goron yogurt. Yogurt na kamfanin Habib.
Shi kuma ya riƙe wata 'yar leda da yogurt guda uku ke ciki, ya karasa ba ta ledan yayi ya ce, "Gashi nan, ki raba ma yara idan ma sun dawo." Murmushi ta ce, "Sannu da zuwa, baban Nana. Ya aikin?" A hankali ya ce, "Alhamdulillah." Ta kalli Nanan da ke kiciciniyar buɗe yogurt ɗin ta ce, "Kawo ta, kawo ta nan na buɗe miki." Make ma maman nata kafaɗa ta yi, ta ba ma babanta ta ce, "Ni babana ne ma zai buɗe min." Ƙofa Ammi ta ce, "Ni dai kenan, ni da ke ne a gidan nan, ai baban naki zai tafi." Murmushi baban kawai yayi ya buɗe ya bata. Wani kalan zama ta gyara tana sha, hakan yasa ya kalli matar tashi ya ce, "Yasmin da Farida fa suna Islamiya?" Dan kallon shi ta ita dai tun da yake bata taɓa ganin uba da baya wasa da lamarin yaran shi irin mijinta ba. A natse ta ce, "Farida da su Sa'a duka suna nan a Islamiya." Da sauri ya ce, "Yasmin fa?" A hankali ta ce, "Har ma yanzu bata dawo daga wajen maman Inti ba. Kuma ina kiranta ma bata ɗauka. Maybe ba su gama aiki da wuri ba ne." Take yanayin fuskan shi ya canza. Duk wani walwala da annuri na kan fuskan shi nan ɓacewa ta yi ɓat. Hannun shi ya tura cikin aljihu, da sauri ya ciro wayan shi kiran Infinix Zero, number da ya yi saving da Yasmin, ya yi dialing, sai dai har ta katse ba a ɗaga ba. Da sauri ya maida wayan aljihu ya juya. A hakan ya sa Ammi ta bi shi da sauri ta ce, "Ina zaka kuma, baban Nana? Ko kayan aiki fa baka cire ba?" Ba tare da ya juyo ya kalle ta ba ya ce, "Zan je gidan maman Inti. Na gaya mata anything 3:30 ta sallami Yasmin, saboda kafin 4 ta dawo gida ta shirya ta wuce Islamiya." Hannu ya sa zai buɗe gate, karab Ammi ta riƙe hannuwan shi, hakan ya sa ya juyo ya kalli fuskanta. A natse ta ce, "Dan Allah calm down. Na san ko ina Yasmin take yanzu haka tana hanyar dawowa gida. Ko ka je za ku sha bamban ne. You are being over protective da yawa over this girls, baban Nana. Yasmin is a big girl, remember." Ta yi maganan tana kallon ƙwayan idanuwan shi a natse, trying to calm him down. Ta ce, "Yasmin is 20 yanzu. She is not more yarinya 12 old da zaka kasa ka tsare a kanta haka. Please ka dawo gida ka canza kaya. Na kawo maka tuwo ka ci. Yasmin za ta dawo yanzun nan insha Allah. Beside, yau ne rana na farko da ta makara tunda ta fara zuwa koyan su cake ɗin nan a wajen maman Inti. Da kai ne da kanka ma ka saka ta. Please ka zo ka yi wanka ka huta." Tunda take magana kallon ta yake kamar ma mai nazarin wani abu, kamar ma kuma bari yi magana ba, sai can cike da ihu da kuma faɗa ya nuna kanshi ya ce, "Are you telling me na zo na zauna na natsu ‘yata ɗaya da ya kamata ta dawo gida since bata dawo ba har zuwa yanzu kusan ƙarfe 5:15 yanzu? Kin zaci yadda ba kya son su, baki damu da su ba, haka ni ma nake ban damu da su ba? Diyarki da ya kamata a ce ƙarfe 3:50 zuwa 3:45 tana a gida, baki ganta ba, bara ki saka hijabi ki bi hanya ba, kin zauna a gida ko a jikinki yanzu zan bi sawunta, kuma ma ki ce wai kina so ma ki hana ni? What is your problem, Hajara? Menene damuwanki? Eh?" Ya yi magana da tsawa da cikin fushi da sai da maya ta leko daga kicin ta taɓe baki ta koma ciki abunta, ita dama ta san za a yi haka. Cikin fushi ya ce, "Kina banzatar min ma da yara, kina wulaƙanta mini su, baki damu da damuwansu ba. Ba kya lura da su, ba kya gane cewa yanzu lokaci ne da ya kamata a ce yaro yana kusa da kai. Yanzu ba lokaci ba ne da ya kamata a ce yaro baya kusa da kai. Yanzu lokaci ne da ya kamata a ce ka san inda ɗanka yake. Yanzu ba lokaci ba ne da ya kamata a ce in baka ga ɗanka ba za ka zauna. Me yasa haka? Eh? Na shiga gida na tarar da ‘yata, my sick little girl, da duka duka ma yaushe ma ta ji sauƙi daga ƙyanda, tana kuka, she wants yogurt. Ba za ki iya siya mata ba. Idan ma ba kya da kuɗin ne ma ba za ki ara ba. In ya so in na dawo sai na biya. Amma no, kin bar min ita tana kuka ita kaɗai a tsakiyar gida, ke kina kicin ko a jikinki. Tun yanzu da raina da lafiyata kina nema ki maida min da yara na marayu." Baki Ammi ta saki tana kallon shi, ta kasa cewa komai, kawai dai ganin ta inda ma yake shiga ba ta nan yake fita ba. Balbale ta kawai yake da masifa. Hannun shi ya fisge ya ce, "When it comes to yarana, don't ever, I mean it don't ever try to tell me what to do or what not to do." Ya wuce a zuciye ya buɗe gate ya fita. Sanin duk inda take yanzu tana hanya kuma baya so ya sha bamban da ita, yasa ya shiga tafiya da ƙafa, bai ɗauki wannan motar nashi ba, zuwa bakin junction na anguwansu yana kallon titin. Wata 'yar yarinya ce 'yar doguwa kaɗan, dan ba wani tsayin kirki ne da ita ba. At the same time kuma Ba gajera ba ce, kana ganin ta kasan ba za ta wuce shekaru 20 ɗin a duniya ba. Wani kalan coffee skin ne da ita, irin waɗanda ma ake ce ma glass skin ɗin nan. Kana ganin ta kaga mahaifiyarta Ammi, sai dai Ammi ta fi ta duhu, ita bata kai Ammi duhu duhu ba. Tana sanye da hijabi dark blue mai hula da ya kama ta har ƙasa, amma hijabin hannu aka yi masa da ya fito da hannuwan, riƙe da wata 'yar simple jaka da shi baƙi. Wani flat takalmi ne a ƙafanta baƙi, irin na 'yan 1,500 ɗin nan masu hanci ɗaya, da ya ƙara haska ƙananuwan ƙafanta da babu safa. Duk da hijabinta mai hula ne, kana ganin tulin gashin kanta da som suka kwanta a goshi saboda ɗan zufan da ta yi na tafiyan da take yi a ƙasa. Tana da wasu kalan manya-manyan idanuwa da ƙwayayen idanuwa a completely grey, kamar ma idanuwan ta 'yar tsuntsuwa. Ga cikan baki, ga cikan baƙin gashin gira da na idanuwa, sai ɗan ƙaramin dogon hancinta da lips ɗinta 'yan ɗis so pink da su, kamar ma na jaririya da aka haifa yau. Tana tsaye akan titi tana juye-juye da kalle-kalle da dai trying ta tsallake titi, don titin is so busy, gashi two side titi ne. Kasancewar yamma, kowa na ƙoƙarin komawa gida. Ba sai an sanar da ku ba, kuma kun san cewa yamma abun hawa ba kowa ne zai iya ratsa su domin ya tsallaka titi ba. "Yasmin! Yasmin!" Kamar daga sama ta ji muryan babanta na kiranta. Da sauri ta kalli saitin inda ta ji muryan, gabanta na ɗan faɗuwa. Tana zaro idanuwa fiki-fiki kamar wata zabiya, looking so calm and ta ji tsoro. Hannu baba ya ɗaga mata alaman ta tsaya inda take. Hakan ya sa a natse ta gyaɗa mai kai tana haɗiye miyau da ta ji ya katse a bakinta, ƙirjinta na bugawa still ganin baba tsallaken titi. Baba tsallaka titi a hankali ya ƙarasa daidai inda take, yana kallon ta a hankali da kuma sauri. Tana ɗari ta ce, "Baba, ina wuni?" Ba tare da ya amsa ba ya kai hannuwan shi ya kama hannuwanta kamar ma wata 'yar ƙaramar yarinya wacce ba za ta wuce shekaru 5 ba. Ya shiga dudduba titin, sannan ya tsallako da ita, yana tafiya da ita suka shiga layinsu. Ko kunyan jama'an anguwa bai ji ba. Gam ya riƙe hannuwan 'yarsa yanda ma ka san ya saki hannuwa, in ya saki hannuwanta za a ɗauke ta ne. Suka shiga tafiya tana bin shi a hankali, kanta a ƙasa, har zuwa gida. Bude gate ɗin yayi ta shiga, sannan ya shiga shi ma tare da sakin hannuwanta. Ya maida ƙofan ya rufe, sannan ya ce, "Ya aka yi kika yi latti baki dawo ba?" Wani kalan ajiyan zuciya ta sauke, kana ganin ta kasan ita ma duk a tsorace take. Yadda kirjinta ke bugawa har a idanuwanta kake gani, zaka gane cewar ta tsorata ba kaɗan ba. Domin ko ina na jikinta rawa yake. Ta ce, "Baba, ban samu keke ba ne wata kwata-kwata ma, shine ma na dawo a kafa." Cikin fushi kamar zai rufe ta da duka ya ce, "Me yasa ma baki kira ni kika gaya min ma baki samu keke ba?" Dan hawaye da take ta riƙewa ne ya sauko mata, duk da dai a ruɗe take. Ta shiga tura hannuwanta cikin jakan hannuwa, ta ciro wata 'yar Tecno phone, irin dai ba za irin Tecno ƙananan nan wanda ake kiransu, ban san ma sunansu ba. Tecno ne dai, 'yan fici-fici haka. "Baba, wayana ya faɗa cikin zoɓon da muke yi ne, shine maman Inti ta ce ma na buɗe na je na saka a shinkafa. Sai da ma zan tafi na ɗauka na haɗa ma na kunna ta kunna, amma ana ta kira na bana iya ɗauka, har ma mama ma ta kira ni ma ban iya na ɗauka ba. Baba, ka yi haƙuri don Allah." Ta ƙara shi magana tana sauke kanta ƙasa, hawaye na saukowa daga idanuwanta. Yana sauka a ƙasa, gabanta faɗuwa kawai yake saboda tsoro. Dan ijiyan zuciya baba ya sauke yana kallon ta still da ya ce, "Ba ni wayan." Da sauri ta miƙa mai. Karɓa ya ce, "Wuce ki je ki cire kaya ki wanka ki ci abinci." Gyaɗa mai kai ta yi ta juya a hankali ta wuce. Ɗakin su ta shiga, Nana na biyo da ita. Nana na biyo ta, dan a duniya Nana na son Yasmin sama da kowa na gidan. Dan Yasmin na kawo mata kayan daɗi. Da sauri ta ce, "Aunty Yasmin, sorry, baba ya sa kin yi kuka ko? Na ce ki dawo ni ki daina kuka idan ma ana yi miki faɗa, kin ji? Ki dawo ni ki daina kuka. Kin kalli ni in ana min faɗa bana kuka, ke ma ki daina kuka, kin ji ko? In ana yi miki faɗa." Wani kalan murmushi ne Yasmin ɗin ta kai bayan hannuwanta ta goge fuskanta. Da sauri ta ce, "Na daina, kin ji?" Sannan ta zauna kan katifar su da sauri, ita ma nan ta zo ta zauna kusa da ita ta ce, "Aunty Yasmin, baba ya saya min yogurt kuma ma na rage miki nawa.
Bari ma na kawo miki. Ganin za ta tashi yasa Yasmin da sauri ta riƙe mata nawa ta ce, "Tsaya tukunna." Ta ce, "Ya jikinki, kin warke? Na kawo miki kek da zoɓo." Da sauri na ta sauka daga kan gado tana tsalle sosai. Yasmin ta buɗe jakan da ta dawo da shi, ta ciro mata. To mu haɗu da ku a littafi na uku don jin yadda za ta kasance. Littafi na biyu a nan ya ƙare. Na san ba ku ji daɗi ba ko? To, kamar yadda na sanar da ku cewa wannan labarin ya zai ba ku mamaki ba kaɗan ba fa. Ba fa kaɗan ba fa. To, kada ku manta sunan labarin Ƙyalƙyalin Ƙauna, wanda ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wannan nake karanto muku shi ko?